Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, idan ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna maka ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta izuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunarka ya shiga cikin zuciyarta, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, aurenta za ka yi, amma kuma itan sai take nuna ma ba ta son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma itan tana nuna ma ba ta wani son ka. To wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da gaske, so kake mata na aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai ka tabbata tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, in dai ka yi wannan sirrin akan budurwarka, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita, sai dai maganar aure da yardar Allah, sai dai maganar aure da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi akan budurwarka ba. Amma in dai ka tabbata tsakaninka da Allah son ta kake yi da aure, aurenta za ka yi, to ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shi ne, ana yin sa ne dukkan bayan sallan farilla. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Da asuba za a yi, da azahar za a yi, da la'asar za a yi, da magariba za a yi, da isha za a yi. Dukkan bayan sallan farilla ake yin sa. Asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Da an yi assalatu sai ka tafi masallaci, da an kira azahar sai ka tafi masallaci, da an kira la'asar sai ka tafi masallaci, da an kira magariba sai ka tafi masallaci, da an kira isha sai ka tafi masallaci. Idan an yi assalatu, idan ka zo masallaci an yi sallah da kai a cikin jam'i, to za ka yi bayan an idar da sallah.
To za ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗaga hannayenka kamar yadda ka gani ɗin nan. To sai ka faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin inna kafainakal mustahzi'in. Da niyyar Allah budurwata wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalinta kaina, Allah ka jawo ra'ayinta zuwa gare ni. Allah ka jefa sona da ƙaunata cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata. Allah ka karkato da hankalinta kaina. To sai ka yi wuridin inna kafainakal mustahzi'in 1112, 1112, 1112. Haka za ka yi shi da asuba, da azahar ma haka, da la'asar ma haka, da magariba ma haka, da isha ma haka. To za ka yi shi ne kullum haka tsawon kwana 7 amma ba a fashi. A rana ta takwas za ka samo kaji mata manya guda uku, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita da yardar Allah, sai dai maganar aure tsakaninka da ita da yardar Allah. To 'yan uwa Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya. Kuma dukkan masu matsaloli Allah ya yaye buƙatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana baki ɗaya. Wannan sirrin in dai ka yi shi a kan budurwarka to sai dai maganar aure da izinin Allah 'yan uwa bisa.